أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'adu, ‘yan uwana musulmi da muka haɗu nan shiya ta Minanata ta Gabas cikin Sokoto Local Government South, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu zan ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani cikin littafi na Shehu Usman Fodiyo ta game da wallahu bi rahmatihi. Dama dai shi Shehu Usman, kamar yadda malamai masana na wanga zamani namu sun ce, an haihe shi shekara ta 1754, bisa dai ga saɓani na tarihin haihuwa ta yi. Allah shi ƙara mishi rahama. A wanga basarki musulmi na yanzu a Sa'ad, Allah shi ƙara mara shi albarka, a shekarar 2002 ya shirya wani kwamiti kan haɗa littattafan Shehu Usmanu, a yi nazarinsu, a gano waɗanda aka hannu a halin yanzu, a ƙarƙashin jagorancin wani farfesa shi ma da su Farfesa Gwandu, Allah shi mishi rahama. Ƙarƙashin jagorancin mutum 12 hashi sun gano cewa Shehu Usman, abin da sun ka gani dai a halin yanzu, ya rubuta littafi 115. Wanga littafi yana daga ciki. Abinda sani sha'an ɗan karanta nasi ne, ban hardace shi ba, saboda yanzu muna cikin wani yanayi, an samu wasu 'yan Tatsine sun dawo suna ta ƙoƙarin wargaza sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Shehu Usman da mataimaka ne sun wa suna hidima iyakacin ƙoƙarinsu, duk da zamansu suna mazhaban Malikiya, amma kuma sun daga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi mata hidima iyakacin ƙoƙarinsu. Shi yasa Shehu ya rubuta littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Sannan ya rubuta littafi ƙarami, wato Suqul Umma ila Ittiba'is Sunna. Ruwan gana daga ciki an na uku. Sunan wanga littafi bai da yawa ƙwarai, Kitabu Alamatul Muttabi'ina li Sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ar-rijali wan nisa'i. To shi asalin wanga littafi. To shi ma Abdullahi Gwandu yawa sunna hidima, Ya rubuta talifofi game da biyar sunna Annabi, haka shi ma ɗansa Muhammadu Bello. Saboda haka waɗanga magabata masu albarka sun hidimta ma sunna iyakacin ƙoƙarinsu, Allah ka ba mu ikon koyi da su. Don haka duk wani shaidani ka zakkowa shi ƙoƙarin sussuke sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada Allah ya bashi sa'a. Ɗaya daga cikin malamanmu na sunna gwaraza kuma matasa kuma waɗanda duniyar musulunci ka alfahari da su yanzu, Sheikh abin nan Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, Allah shi ƙara mara shi albarka, ya ce zai yi tambayoyi 100 zuwa ga wani masussuki. Yau na karanta ta 59 ake ana yi mai tambayoyi game da shi ba da amsa, har yanzu ba da amsa ko guda ba. Allah ka sa mu dace. To Shehu Usman ya ce wa min alamati muttabi'ina li sunnati rasul sallallahu alaihi wasallama al-iman bihi fi jami'i ma ja'a bihi. Daga cikin alamomi na mutum ya zan ahlus sunna ne kuma yana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da duk abin da annabi ya to da shi. Dama kun san malaman tauhidi sun ce da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, ko ba haka ba? Kawa manzon Allah da'a ga duk abin da ya to da shi. Shi yasa da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah ta'ala umarni ne mu musulmi mu wa annabi da'a sallallahu alaihi wasallama, ko yana raye ko ya abin nan ya wuce, kamar yanzu da ke ba ta muke da shi ba a raye haka muna gani ne, amma kuma muna tare da shi aqidatan kuma da biya wanda Allah ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mai da'a wa da'ati lahu fi zalika wal tazami muhabbatihi. Wajibi na kowannen mu shi dawwama shi lizimta bisa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Shehu na Usman. Yasa cikin wata waƙa ta Hausa da shiga yana cewa waton hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗaya abukina. Kina mutane wa'azi da Hausa, yana cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani da ijma'i na malaman suna, to su abin da rayuwa ta tasa gaba, wannan kuma shi a zaman mu lafiya. Saboda haka duk mu da musamman matasan mu da ba za su kai makaranta yanzu ba, to bai kamata kuna saurare irin waɗannan malamai batattu ba, suna ɓadda mutum. Duk wanda adda raunin zuwa makaranta da raunin saurari malaman sunna, in yana sauraron waɗannan malamai sai sun samu shakku ga addini kuma sai sun rikita shi. Allah ka tsare daga sharrin su. To shine ya ce kuma bil iktida'i bihi, mutum yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa akhlaqihi. Wajibi na kowane daga cikin mu, matan mu da mazan mu, to mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga maganganun mu. Maganganu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wala yantiqu anil hawa, shi bai hurci da son rai, in huwa illa wahayin yuha, ko ba haka ba? To mu mun san ba mu, amma duk da haka mu kwatanta maganganun mu, mu zan muna maganganu abin da Allah ka so da abin da kuma shari'a musulunci ta ce abi. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Shina daga cikin wato musuluncin musulmi zan mai kyawu, duk abin da bai amfanin ka to ka bar shi. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda zai faɗi alheri daga cikin ku to shi faɗi alkhairi fa, to ko shi yi shi. A shi kaga wannan duka abubuwa na da ya kamata mu gina ta yamma a kansu. Game da mai ahalar ka cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Duk wanda an musulmi mukallafi, mace ko namiji, to bai halatta kai ta magana irin magana maka tashar holiya. Kaga mutum ya zanna kusan awa nawa shirme ɗaya shi ka faɗi, ana ta rubuta mai zunubi. Mun mance da mala'ikun da Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To shi yasa malam abin nan Sheikh Usman Dan Hudu ce to kowannen mu bayan ya yi da'a ga manzon Allah, bi manzon Allah ce kuma ya lizimci son manzon Allah ya cikin zuciyarka.
Kun san daga cikin sharrin da 'yan bida'a ka yi mana, wai ba mu son Annabi can ga bakinsu. Shi na malaman suna kacewa mu akwai wanda hi mu son Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mu da karatu hadisan manzon Allah, ko shi kana ji qala Rasulullahi sallallahu alaihi duk kada kana ka Annabi salati. Amma dan bid'a bai tsayawa shigar shi salati sai radda zai maulidi shi yana kuma sai baɗi wanda shi ka so Annabi, shi na dai so Annabi ga baki nai. Ahlus sunna ka so Annabi, Allah ka ba mu ikon dagewa da yi. Don haka kowannen mu son Annabi ya tabbata cikin zuciya ta yi, kuma da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu Qur'ani ne. Wala qad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني.
Na'am. Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa babban abin koyi mai kyau ya tabbatar muku shine cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowanne mu ya zan yana koyi maganganu ne su zan irin maganganun da Annabi ya ce ai da aikace aikacen mu. Don duk abin da muka yi na magana, in mun yi wa da Allah ce lada aka rubuta mana, in mun yi aka san haka zunubi za a rubutawa. To bale aikace aikace, aikace aikace suna da yawa. To kowane mu aiki ne shi zan irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa akhlaqi da ɗabi'u. Ɗabi'un manzon Allah masu kyau ne. Wa innaka la ala khulqin azimi, Allah ce ana kana akan ɗabi'u kyawawa. Me ya ɗabi'a mai kyau? Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce abin da ɗabi'a mai kyau, wato duk abin da zaka aikatawa a ce madalla da shi, to ɗabi'a ta mai kyau. Duk abin da zaka aikata a ce asha, to wannan mugunyar ɗabi'a ce. Don haka akwai buƙatar kowannen mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu biyu suna kai bawa aljanna, abu biyu suna kai bawa wuta: tsoron Allah da ɗabi'a mai kyau. Don haka ɗabi'a mai kyau wajibi na kowa mushilizimce ta, ma'ana kowa mai zan akanta. Yanzu misali kamar iri na haka dattijo, a ganin bisa hanya ina cin kosai ina tahiya, ai ɗabi'a ta lalace. Ko ka zo inda a ganin ka tsuguna kana bauli kana dattijo, ai ka lalata ɗabi'arka. To irin akwai abubuwan da an gane su faɗuwar muruwa na gare ka. To duk wanda yana cikin abin da ka kawo matsalar ɗabi'a ta lalace. Don haka Shehu Usman ya ce daga cikin abin da aka so mu yi koyi da shi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga sunna tai, to shine wato mu zan ɗabi'unmu su zan masu kyawu. Sannan kuma wan nafsu bi zuhudi anid dunya, kuma kowane mu rayuwa tai ta zan mai gudun duniya ta iyakacin ƙoƙarin ka kai bawa. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi, ya ni kai Allah ya so ni ko mutane su so ni? Annabi ya ce, to in kana son mutane su so ka, ka nisanci abin da aka hannun mutane, sai mutane su so ka. Don haka da zaran kamar yadda Malam Kasim ya bayani ɗazu ya karatu, in ka zan baka da ɗabi'a sai roƙi da sauran abubuwa, ai ɗabi'a ta lalace. To ba a da buƙata da wannan. Don haka kowane zan mai gudun duniya iyakacin ƙoƙarinka. Abinda a gudun duniya, duk abin da ake haramun ne aikata shi, to in kan nisanci shi ka gudun duniya. Duk abin da yake shari'a ba ta yarda da shi ba, kan nisantai, ka gudun duniya. To ire-iren waɗannan abubuwa fi masuwa, wato ga abin da aka addarura na lalura, wa tafarrudu anil khalqi, wato ko mutum ya kaɗaitu ga mutane, ya ɗan kaɗaita lokacin da ya kamata ka samu kaɗaita wajen bauta ma Allah da wa Allah ibada subhanahu wata'ala kamar wanda ya kamata. Na'am. Illa fi halin darurati addiniya wa dunawiyya, kana haɗuwa da mutane ga abin da babu maka sai ka haɗu da su, kila zuwa halartar jam'i, khamsu salawat da sauran dai abubuwan sun ka shahi mu'amala ta jana'iza. To duk ana da buƙata ka cuɗanyu da mutane. Wannan Annabi na haka nan sallallahu alaihi wasallama. Amma irin Aisha sa wata rana wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ce, na hane ku da zama kan hanyoyi. Sai wani sahabi ya ce, Annabi, to ai bisa hanyoyin dan muka biya lalurori muna kaza kaza. Annabi ya ce, to in kun zanna bisa babu maka sai kun zanna, to ku ba hanya haƙƙinta. Ni a haƙƙin hanya ga 'yan zama kan hanya suna kallon masu wucewa, in ka ga an yi abin da ba daidai ba, Annabi ce ka hana. In ka ga haramun, ka rutse ganin ka.
Har ta wuce. To amma yanzu haka muka ko ga haram da nesa ya kama dibinta, har ta biyo gaba gare, har ta wuce, duk yana dibinta. To kai ka shiga uku, ka ganin makanka mugun abu. Sannan in za ka faɗi magana, ka faɗi mai kyawu. Sannan in ka ga abin da ba daidai ba, ka hana. In ka ga abin da an mai kyau kuma, ka ƙarfafa shi, ka yi horo da alkhairi. Wannan yana cikin abin da abin nan na zama akan hanya. Wa muharabatu shaiɗan, wato kuma ka zama mai yaƙar shaiɗan, kai ka ƙoƙarin yaƙar shi wajen rayuwarka, sannan ka yi ƙoƙarin kuma ka yaƙe shi in ka gana ƙoƙarin ya cuta ma al'umma. Wannan yana cikin wato abin da aka so ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato bima ja'a ila Allah abin wal isti'azata bihi, wato duk abin da ya zan ta wanga wannan ne, to abin da za ka roƙi Allah tsari, ka roƙi Allah tsari. Abin da ya kamata ka nemi taimako ga Allah, ka nemi taimako. Wa kasaratu zikiri wa daf'il wasawis shaitan, kuma daga cikin biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tai, wato shine mutum ya kore ma ya zama yawan zikirin Allah. Shi zikirin Allah abu na da yake kamar yadda ɗan Abbas ya ce, duk wata ibada wadda Allah ya ce a yi ko annabi ya ce a yi ta, to tana da iyaka, an haddade ta, amma shi banda zikirin Allah. Ya ce domin Allah ce wazkurullaha zikiran kasira. To wannan ku ambaci Allah ambato mai yawa bai da adadi. Ambaton Allah sai dai inda ka gaji ka tsaya, ka huta, ka ci gaba. Domin ana son ko shi rayuwar mutum duk ambaton Allah ne. Zaman ka ambaton Allah, tashin ka ambaton Allah, tahiyar ka ambaton Allah, cin abincin ka ambaton Allah, duk dai inda kake cikin rayuwarka, ki zan dai ambaton Allah kakai ga bakinka. Shi yasa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koyo shi kowa daga cikin mu halshe ne ya zan raɗabun ne ɗanye tas, wato ga ambaton Allah subhanahu wataala. To yawan zikirin Allah shi ma abu ne da aka nuna mana bisa hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tunkuɗe wata wasan shaiɗan, wa ma'arifati wato hilahi, wato da sanin abin nan makircin shaiɗan, walzamun nafasi bil zami taqwa, kuma kowane daga cikin mu shi sa ma wato rayuwa ta linzami na tsoron Allah, wato ka jagoranci rayuwarka bisa ga tafarki na tsoron Allah subhanahu wataala. Abin da aka ce mai linzami, mu Hausa Sokoto mun san linzami wanda aka ɗarma ga bakin doki, ko kuma irin akalar da aka sama raƙumi ga baki ne. Ai za ka ga duk inda an ka shi can yayi. To kai ma ana son tsoron Allah ka shi zan duk inda shari'a ta ce a canza ka yi, duk inda shari'a ta hana to ya zan kuma ka nisanci nan. Kaga tsoron Allah zama linzami a gare ka kai mumini. Wannan yana daga cikin abubuwan da Shehu ya tsaro cikin wannan littafin nashi na alamomin masu biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mazan mu da matan mu, mu lizinci biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ɗabi'un da ka zakkuwa yanzu na cewa kawai Ƙur'ani abu waɗanga abubuwa, to ba ɗabi'u ba ne na ƙwarai. Wannan abu na da ɗaɗɗe tun zamanin sahabbai an ka samu wannan khawarijawa sun kaito da wannan aƙida, kuma tana nan tana ta ila yawmil qiyama. Lokacin da aka samu rashin fahimta tsakanin Imamu na Muawiya da Imamu na Ali, to wajen sulhunta su sai khawarija suka ce inal hukmu illa lillah. Tun daga nan an ka samu cewa ba wani hukunci, kowa magana kowa ba a yarda ta sai ta Allah. Wasu na ne har da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yarda da magana ta sai dai Qur'ani kawai. To wannan abu ya yi tasiri kuma yana nan yana tasiri waɗanda Allah ya taɓa su ba su rabo, Allah ka tsare mu daga gare su. So da haka Qur'ani, sunna tana taimaka ma Qur'ani, Qur'ani na taimaka ma sunna, bai yiwa su rabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Annabi ya ce ni an bani Qur'ani tare da tamkashi ita as sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da haka bai yiwa kowanne daga cikin mu shi fahimci Qur'ani zallatai ba tare da ka koma cikin sunnan nan ba. Don haka haka suke. Shi yasa malamai magabata sun yi rubuce-rubuce da yawa, irin su shi Imamu na Albani ya yi littafin da yake wato ba a wadatuwa da Alƙur'ani ba da sunna ba, dole sai sun haɗu ana aiki da su. Shi yasa kuka ga duk malaman sunna to suna ƙoƙarin kaga an fassara aya an ce annabi ya ce kaza, ko an ce annabi ya ce kaza sai a ce Allah ya ce kaza. To su waɗanga masu baka aƙida to suna ganin duk irin su Buhari, irin su Muslim, to duk ba abin aiki na ba, don aje su gehe guda a riƙe Ƙur'ani kawai. Nan gaba Ƙur'anin ma sai ce a bar shi.
Don bai wa gane Qur'ani kai tsaye irin yadda shike da mutashabi wa gairu mutashabi, sai an koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, dama dai in dan ƙara mana tambihi, abinda na faɗa daidai, lokaci babu tsawo, ya kamata in bi littafin karanta shi, amma kuma insha Allah wasu wurare za mu ci gaba da fata an mafaɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.